God be the glory, great thing he hath done.
Ɗaukaka ga Ubangiji domin manya-manyan abubuwan da ya yi.
We thank God for gift of life and for grace given us as his own children.
Mun gode wa Ubangiji domin kyautar rayuwa da ya ba mu a matsayinsu na ‘ya'yansa.
We are saying thank you to Jesus on your behalf
Muna kuma gode wa Yesu a maimakon ku
because he's been good to you.
domin shi yana muku abubuwa masu kyau.
We welcome you into this class of the disciple,
Mun marabce ku zuwa cikin wannan aji namu na almajirai,
presented by the Sunday School Department of the Apostolic Church Nigeria.
Wanda wato makarantar Lahadi na a headquarter nan a Ikkilisiyan Manzanni ke gabatarwa.
It is our prayers that Jesus will meet with you through this message in Jesus' name.
Addu'ar mu shine wato Allah zai sadu da ku ta wajen wannan program namu a cikin sunan Yesu.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, we want to thank you again because of the gift of life. We are praying that you will teach us your way, you will teach us your word, you will help us to live by your word.
Amen.
Thank you for answering our prayers, for we pray in Jesus' name.
Thank you, Lord. Amen.
Again, I want to say welcome into this wonderful program, The Disciple of Christ.
Ina sake cewa na marabce ku zuwa ga wannan aji namu na almajirin Kristi.
I believe that every one of us know, just like David also said or declared.
Na sani na ba da gaskiyan cewa mun sani kamar yadda Sarki Dauda ya ce.
He said, "In sin, this my mom or my mother conceived me."
Ya ce a cikin zunubi mamata ta samu cikina.
In other words, we all are born sinners. There is no one born a saint.
Wato yana nufin cewa dukan mu an haife mu masu zunubi, ba wanda aka haife shi wanda bai da zunubi.
If today we are children of God, today we have accepted Christ, Jesus Christ as our Lord and Savior, it is by measure of His grace and by the encounter He had given us the grace to have with Him.
Wato idan yau mun karɓi Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinmu da mai cetonmu, wato wannan yana nuna cewa ta wajen alherin Allah ne.
So today we can declare that we are disciples because of the work of our salvation which Jesus Himself had done.
Wato yau za mu iya cewa mu almajirai ne ta wajen kammala aikin Kiristi da ya mana.
I am praying that those of us who have been graced by Jesus Himself to be His disciples will maintain our call and we will stand in that calling.
Addu'a ta shine mu da muka karɓi Yesu Kiristi, Ubangiji Allah ya taimake mu mu tsaya a wannan gurin da ya kira mu.
And to those that are still out there, it is a message to you that Jesus is still beckoning on you and is saying, "Come, I love you."
Waɗanda kuma su suke can a waje ba su karɓe shi ba, wato wannan dama ce wanda Yesu Kiristi yake cewa na marabce ku.
And it is on this note we are passing the information or the invitation to you again that Jesus loves you. Give him your heart.
Da wannan da a lokaci ne muke amfani da dama mu ce wato Yesu Kiristi yana ƙaunar ku, ku ba shi zuciyanku.
Thank you for being here tonight. And I want to tell you, you will not go the same way you come.
Mun gode muku domin kun kasance tare da mu, kuma na yi addu'a cewa ba za ku koma hannu banza ba.
Tonight, we are looking into this topic, fulfilling the purpose of your call.
Yau muna so mu duba wannan kan magana, wato cika dalilin kiranka.
As a disciple of our Lord Jesus Christ, you were not born a disciple.
A matsayinka na almajirin Kiristi ba a haife ka a matsayin almajirin
It is at a point that you met with the Lord Jesus Christ and that decision to continue to learn at his feet dawned on you. It is at a point you met with the Lord Jesus Christ.
Wato a wani mataki ne ka sadu da Kiristi.
And at a particular point, you take a decision to continue to learn at the feet of Christ.
A wani mataki ne kuma ka yadda cewa za ka koya daga ƙarshen Kiristi.
Aha. It is then you now become a disciple, one that is learning at the feet of Christ day by day.
Daga nan ne ka zama almajirin Kiristi wanda kake koya kulla yaumi.
May we continue to grow in the knowledge of His grace.
Bari mu zama muna cikin wato a hikimarsa a cikin kowace rana.
Now we are talking on the need for us, for you, for me to fulfill the purpose of our call.
Yanzu muna so mu duba dalilinka da nawa wanda ya kamata mu cika nufinsa.
What is purpose?
Menene dalili?
Purpose is the reason for which something exists.
Dalili wato shine a yanayin da ya sa wani abu yake zama.
Nothing exists without a purpose.
Ba abin da yake kasancewa ba tare da dalili ba.
So the reason why something exists is the purpose of that thing.
Wato abin da ya sa abu yake raye wato shine dalilin wannan abun.
So simply put, you define purpose as the reason why something exists or reason why something is done.
Wato dalili shine abin da ya sa abu ya faru ko kuma aka halicci abu.
So as a disciple, if you want to say, what is your purpose?
A matsayinka na almajirai, idan aka tambaye ka cewa menene dalilinka?
The question is simply saying, why are you in existence?
Wato tambayar tana nuna cewa me yasa kake raye?
Put it in another way around, we say, why are you here?
An muka sake sawa ta hanya a wata hanya, za mu ce me yasa kake a nan?
Because if you have become a believer, a child of God, a follower of the Lord Jesus Christ, and by his mercy, he has placed you here. The question is, why are you here? Why am I here? Why are we here?
Idan ka karɓi Yesu ya zama mai cetonka kuma ka zama almajirinsa, wato tambayar shine za a yi ma me yasa kake nan? Me yasa muke nan?
Now, in scriptures,
A cikin nassi,
disciples' purpose is rooted in God's will and design.
Almajiran Kiristi wato suna cikin wato nufinsa da kuma yanayinsa.
The purpose of the existence of disciples
Wato dalilin bayyanuwa ko kuma kasancewar almajirai
is rooted in the will and design of God,
an kafa shi a cikin nufin Allah da dalilinsa,
not personal ambition.
Ba wai son zuciya ba.
That is why it is wrong for a disciple to be run as the world runs.
Don haka ba shi kyau a ce almajiri yana yin yadda duniya take yi.
If you are a disciple, if you are a child of God, you cannot be pursuing what the world is pursuing.
Idan kai almajirin Kiristi ne, bai kamata ka bi abin da duniya take bi ba.
If you are joining them to be pursuing what they pursue in the world, the simple interpretation of that is that you are not a disciple.
Wato idan kana bin abin da suke nema mutanen duniya, wato ma'anar shi ne wato kai ba almajiri ba ne kenan.
I know some of us will quickly be saying, what is he saying? Are you saying we should not get this, we should not get that, we should not get this, we should not fight for this? Yes, that is what I'm saying.
Wato wasu za su iya cewa a'a, wannan me yake faɗa, wato kana cewa mu daina bin wannan, mu daina neman wannan. Eh, abin da nake nufi kenan.
Whatever we will become as disciples of Jesus Christ, whatever height we are going to attain, whatever we are going to have in this life, God is arranging it for us and it will surely get to us.
Wato duk abubuwan da muke buƙata muke nema a cikin duniyar nan matsayin mu na almajirai, Ubangiji yana shirya mana kuma hakan nan zai tabbata.
What we pursue as disciples is to ensure we are walking in the footsteps of the Master. Once you walk in the footsteps of Christ, there will be no error on your way. All that you need, all that is ordained for you, will meet you there.
Wato abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na almajirai wato shine bin sawun Kiristi, duk abubuwan da muke buƙata zai same mu a inda muke.
One of the things we need to do as becoming saints or disciples of the Lord Jesus Christ is to throw ourselves into Him. Our lives find fulfillment in Christ.
Abu na farko da ya kamata mu yi a cikin matsayin mu na almajirai wato mu miƙa kanmu zuwa gare shi.
Now, we see this exemplified in our Lord Jesus Christ Himself.
Mun ga wannan cewa wato misali ne ga Yesu Kiristi da kanshi.
As he prays in the Garden of Gethsemane,
Lokacin da yake addu'a a wato a dutsen Gethsemane
there you will see in the prayers of Jesus
A nan za mu duba wato addu'ar Yesu Kiristi
in Luke chapter 22.
A Luka Sura 22.
Luke 22.
Luka 22.
Let us quickly look at verse 42.
Da sauri sai mu duba 42.
Luke 22, 42.
Luka Sura 22, 42.
Saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me.
Yana cewa,
Nevertheless, not my will, but thine be done.
Wato ya ce, ya Uba, idan wannan zai yiwu mini, bari ka cire min wannan ƙoƙon, amma bari kada nufina ya kasance, bari nufinka ya kasance.
The first thing we quickly see in this declaration by Jesus is that he acknowledged the Father as his Father.
Abin da za mu duba na farko, wato Yesu ya mai da matsayin ubansa a matsayin baban shi.
Secondly, Jesus subjected his own personal will to the will of the Father.
Na biye, Yesu Ya miƙa kansa wato ga nufin Uban.
If you look at it, if thou be willing,
Ya ce, "Ya Uba, in dai ka yarda,
if thou be willing, He has seen the situation.
in dai ka yarda." Ya riga ya ga matsalar.
He knew how terrible the situation was.
Ya san yanayin tsananin da yanayin yake.
He knew how unbearable the situation was,
Ya san yanayin tsananin da abin yake,
which he had to go through.
wanda zai fuskanta.
So ordinarily, one would have expected that Jesus would say,
Wani mutum da ya kamata ya zaci cewa Yesu zai ce,
"Father, remove this cup from me."
ya ce, "Ya Uba, ka cire min wannan ƙoƙon."
But he never prayed that way.
Amma bai yi addu'a ta wajen wannan hanya ba.
Despite the terrible situation he has seen,
Ko da yake yana cikin matsanin tsanani,
the pain he has seen,
ciwon da yake ji, haka kuma ya ce,
yet he said, "If thou be willing."
"Idan nufinka ne."
We must grow in our faith.
Dole sai mun girma cikin ruhaniyarmu.
In this journey of faith to the point where we will subject our own will to the will of God.
Inda har za mu kai matakin wato miƙa nufinmu zuwa ga nufin Ubangiji.
Allowing the will of God to prevail over our own will.
Inda za mu bar nufin Allah ya wuce nufinmu.
Allowing what God has proposed to come to pass over our lives.
Mu bar wato nufin Allah ya tabbata cikin rayuwarmu.
You see now, he said, "If thou be willing,
Ya ce, "In dai ka yarda, ka ɗauke mini wannan ƙoƙon wahala.
remove this cup from me. Nevertheless, not my will,
Duk da haka dai ba nufina ba, sai naka, ko kuma naka ya zama.
but thy will, or but thine be done." So we have seen this in Jesus himself.
Mun ga wannan a cikin Yesu Kiristi da kanshi.
So why is this
Me yasa?
something that a disciple is expected to do?
Me ake buƙata almajiri ya yi?
Why is this a step a disciple is expected to take?
Ok, me yasa wannan ne matakin da ya kamata almajirin Yesu ya ɗauka?
It is because as disciples, number one, we are learning at his feet.
Saboda a matsayin almajirai, Na farko shine muna koya daga gare shi.
Number two, we believe we are his product. He created us. He had everything about us. He knows what he has made us for.
Na biyu, mun tabbata cewa shi mu irinsa ne, ya mu kuma mun san abin da yake so gare mu.
So we surrender all to him.
Daga nan ne muke mika duka komai a gare shi.
I want to believe that you know him as your creator.
Na tabbata cewa ka san shi a matsayin mai halittarka, mahaliccinka.
You know him as one that knows everything about you, much more than you know of yourself.
Ka san shi wanda ya ka san cewa ya san game da kai fiye da kai kanka.
Must you struggle yourself with him?
Sai ka zo kana yin rashin biyayya da shi?
Why not leave all to him?
Me yasa ba za ka bar dukan komai ba?
Let us see part of his supremacy and where he is greater than what we think.
Mu duba yawan jin ƙansa kuma da yake ya wuce mafifici ne shi.
In Jeremiah chapter 1 and verse 5,
Irmiya Sura 1 aya 5.
we see the prophecy by the prophet Jeremiah,
Mun ga annabci ta wajen annabi Irmiya,
where a revelation was made.
Inda aka bayyana wahayi.
And we see the mind of God about Jeremiah.
Muka ga kuma nufin Allah akan Irmiya.
He said, "Before I formed you in the womb, I knew you."
Ya ce, "Na san ka tun kafin a yi cikinka."
In other words,
A wata hanya,
before you entered into your mother's womb, I know you will exist.
cewa Tun kafin ka shiga cikin mahaifiyarka na san cewa za ka rayu.
Before you were born, I set you apart.
Kafin a haife ka na riga na keɓe ka.
I appointed you as a prophet to the nations.
Na sa ka ka zama annabi ga al'ummai.
Can you see?
Mun gani?
That is the God we are talking about.
Allahn da muke magana a kai kenan.
Talking about the prophet Jeremiah,
Muna magana a kan annabi Irmiya kenan.
he said about him,
Ya ce a game da shi, kafin
"Before you were conceived in the womb, I already know you.
a yi cikinka a cikin cikin, na riga na san ka.
Before you were born,
Kafin a haife ka,
I set you apart."
na riga na keɓe ka.
So, Jeremiah,
Sai to Irmiya,
there is little or nothing you can be doing apart from me.
Akwai ƙaramin abin da zaka iya ko kuma ba komai in ba tare da ni ba.
Because everything about your life have been programmed by me ever before your existence.
Sabida komai game da rayuwarka ni ne na shirya shi tun kafin ma ka zama a cikin mahaifiyarka.
So God's purpose for every disciple begins before birth.
Wato dalilin kowane almajirin Kiristi wato ya riga ya fara ne tun kafin a haife shi.
And it is tied to his mission on earth.
Wato kuma abin ya riga ya ɗaure tare da ayyukansa a nan duniya.
God's purpose for your life
Wato dalilin Allah ko kuma nufin Allah a cikin rayuwanka
began ever before you were given birth to.
ya riga ya fara tun kafin a haife ka.
And it is tied to your purpose on earth.
Kuma wannan ya ɗauru tare da dalilinka na zama a duniya.
It is tied to your mission on earth.
An riga an ɗaure shi domin ayyukanka na duniya.
So you have a mission on the face of the earth.
Wato kana da aikin da za ka yi a wannan faɗin duniya.
You must pursue fulfilling it.
Dole ka ci gaba da neman cikawa yanzu.
Now, your purpose of existence is not the same as mine.
Wato dalilin zamanka a raye ba daban yake da nawa.
Mine is not the same and as his.
Wato nasa ba nawa ne, ba irin nawa ba ne.
But God has done all these things beautiful for himself, for his glory.
Amma Allah ya yi dukan abubuwan nan kyawawa domin ɗaukakarsa.
If every one of us will identify the purpose of our existence,
Idan dukanmu za mu gane wato dalilin kiranmu,
and everybody will be satisfied with what God has called him to do on the face of the earth,
kowa kuma zai yi aiki da abun da dalilin da yake a nan duniya,
and will be ready to do it according to the directive of the Lord,
kuma muna shirye mu yi shi a umarnin Allah daidai,
then we will see the glory of God.
A nan ne fa za mu ga ɗaukakar Allah.
For example,
A misali,
let's take two or three individuals just for example.
Muna so mu ɗau mutane biyu zuwa uku a misali.
Someone is called to be a cobbler, a shoemaker.
Wato wani an kira shi domin ya zama mai gyaran takalmi.
Mai yin takalma.
Ok, mai yin takalma.
Then the other one is called to be the one that will be shining your shoe when your shoe is dirty or is bright.
To wani kuma aka kira shi ya zama mai gyara takalma, mai wanke su yana shafa musu mai.
Then another one is called to prepare the rope that is used for those ones, those shoes that has rope.
Wani kuma an kira shi ya yi yin igiyar da za a ɗaura takalman.
You now see that these three people, they are all working on shoe.
Sai mu ga cewa mutanen nan uku kowannensu suna aiki ne game da takalmi.
And honestly, if one is taken off, the beauty of the work cannot be seen.
Da gaske in kuma ɗaya baya tsakaninsu, wato aikin ba zai zama da kyau ba.
If the shoe is not there, the one that will repair will have nothing to repair.
Idan takalmin baya nan, wanda zai gyara takalmin ba zai samu komai ya gyara ba.
If the shoe is not there, the one that made the rope will have nothing to use the rope for.
Idan takalmin baya nan, wanda igiya kuma baya shi da abin da zai da ita.
So God has made all things beautiful in His time.
Allah ya mai da komai kyawawa a lokacin shi.
Our purpose as disciples begin before we were conceived.
Wato dalilin mu a matsayin almajirai an yi shi ne tun kafin mu rayu.
And that purpose is tied to our mission on the face of the earth.
Wannan dalilin kuma an riga an ɗaure shi domin dalilin ayyukanmu a cikin duniya.
Let's read further Ephesians chapter 2.
Afisawa Sura 2.
Ephesians 2.
Afisawa Sura 2.
I will have said if you see, can you read for us? But I remember there is a screen between you and I.
Da na so in ce da kun gani ku karanta mana, na manta cewa akwai screen a tsakanin mu da ku.
So let me read from here.
To bari in karanta daga nan.
While you look into your Bible.
Lokacin da kuke duba littafin ku mai tsarki.
Ephesians 2:10.
Afisawa Sura 2 aya 10.
For we are his workmanship,
Ai mu kayan aikinsa ne,
created in Christ Jesus unto good works,
an sake halitta mu a cikin Almasihu Yesu,
which God had before ordained that we should walk in them.
musamman domin mu yi kyakkyawan ayyuka waɗanda Allah ya tanadar mana tun da fari mu yi.
Have you seen that scripture?
Mun ga wannan aya ko kuma nassi a matsayin almajirai,
As disciples, we are his workmanship,
mu kayan ayyukansa ne,
created in Christ Jesus for good works.
wanda aka halitta mu a cikin Yesu Kiristi domin kyawawan ayyuka.
Disciples are created for good works.
Almajirai an yi su ne domin kyawawan ayyuka.
Men and women who are disciples of Christ are created for good works,
Mata da maza almajiran Yesu an yi su domin kyawawan ayyuka, ba domin mugayen ayyuka ba.
not for evil work. So today, if you begin to see people who claim to be Christians, you see them in evil, they are never disciples.
Yau idan kuka ga mutanen da a su Kirista ne kuka same su a cikin mugunta, to su fa ba almajirai ba ne.
Stop saying, "Oh, and he called himself a Christian." He is not a Christian.
Mu daina cewa wai ya kira kansa Kirista, shi ba Kirista ba ne.
Christianity, for someone to be a Christian, is not a call you make for yourself.
Wato domin mutum ya zama Kirista ba wai kira ne daga gare shi ba.
So stop saying you have seen somebody because he goes to the church and now you find him doing something evil, you say, and he called himself a Christian. Anyway, I think the word is rightly used. He called himself, not God called him.
Wato, mu daina cewa idan mun ga mutum yana zuwa church kuma yana wani ayyuka daban mu ce a shi Kirista kuma ya kira kansa Kirista, ko da yake da gaske ne fa shi ne ya kira kansa Kirista.
Every disciple of Christ is created for good works,
Duk almajiran Kiristi an yi su ne domin kyawawan ayyuka,
which God prepared beforehand
wanda Allah ya halitta tun farko da mu fa mu yi aiki mu yi tafiya a cikinsu.
that we should walk in them. A disciple purpose is to walk in the good works prepared by God in advance.
Almajirin Kiristi ya kamata ya yi ayyuka a cikin tafiya a cikin kyawawan ayyuka.
There are good works that God had prepared in advance.
Akwai kyawawan ayyukan da Allah ya riga ya shirya kafin mu.
So a disciple of Christ walked into them to fulfill them.
Almajirin Kiristi ya kamata ya tafiya a cikinsu domin
To fulfill them.
domin ya cika su.
For instance, now,
A misali nan yanzu,
there are people in the other neighborhood
akwai wasu mutane a wasu unguwan maƙwabta
that needed the light of the gospel,
wanda suke buƙatan hasken bishara,
and God has prepared you.
Kuma Allah ya shirya ka,
You have been discipled,
an riga an almajirantar da kai, kuma kai ɗan Allah ne,
and you are a child of God, and you are the one God has prepared
kuma kai ne Allah ya shirya domin ta wajenka
so that through you, those in the other neighborhood there will also have the grace of God which you have received.
Waɗanda suke ne a maƙwabta ne su ma ya kamata su samu alherin nan.
Through you, they will also get to meet Christ,
Wato ta wajen mu za su zo su sami Kiristi, domin su san Kiristi kuma su karɓe shi.
to know Christ, to accept Christ. That is it.
Abin kenan.
So not that we call ourselves disciples of Christ or we say we are Christians and we are busy doing things that are unscriptural.
Ba wai mu kira kanmu Kirista kuma mu zo muna yin abubuwan da ba nasi ne a cikin nasi suke ba.
In the first place, the heart of a Christian, the heart of a disciple of Christ
A da guri na farko, wato zuciyar Kirista da kuma almajirin Kiristi, Wato ita ce zuciyar Kiristi.
is the heart of Christ. So anything unscriptural does not have a place there.
Duk abin da ba daga cikin nassi ba ne ba zai huce ta wurin ba.
No evil thing should have a place in our heart.
Bai kamata a samu wani mugun abu ya zo ya zauna a cikinmu ba.
Our heart should be a dwelling place of God.
Zuciyarmu ya kamata ta zama gurin zaman Allah.
Panampansi Paul,
Fanansi Paul
Paul, he had a song.
Yana da wata waƙa.
I will make my heart your dwelling place.
Zan mai da zuciyata Zuwa gurin zamana.
I will build your throne in my heart.
Zan gina haikalinka a cikin zuciyata.
Come, Father.
Ka zo ya Uba,
Come, Son.
Ka zo ya Ɗa,
Come, Holy Spirit.
Ka zo ka ya Ruhu mai tsarki.
Come and take your place in my heart.
Ka zo ka samu gurinka A cikin zuciyata.
You see,
Kun gani?
Jesus must have his place in our hearts as becoming saints or as his disciples.
Dole ya samu gurinsa a cikin zukatanmu a matsayinmu na Kirista ko kuma almajiransa.
So that is it.
Haka ne fa.
So what then is our ultimate purpose?
Menene wato abin da ya kamata dalilinmu?
As disciples, what is our ultimate purpose?
A matsayin almajirai menene cikakken nufinmu?
A disciple's purpose is to know Christ and to make him known.
Almajirin Kiristi wato shine ya san Kiristi kuma shi ma ya bayyana shi.
We are to know him,
Mu ya kamata mu san shi,
then we are to make him known to others.
Ya kamata kuma mu sa wasu su san shi.
You don't become a disciple and you sit down.
Ba wai za ka zama almajirin Kiristi kuma ka zauna ba.
You say, "Thank God I'm now a Christian."
Za ka ce, "Yanzu na gode Allah domin ni Kirista ne."
Any other person can go to hell.
Kowane mutum ma zai iya zuwa wuta.
No.
Ba haka ba ne.
You are going to end up as an unprofitable servant.
Za ka zama wato bawa wanda baya ba da ‘ya'ya.
The king's desire is to make profits through you.
Wato son sarki shine domin ya samu riba daga gare ka.
Through you, you have been saved.
Daga gare ka, kai ka riga ka samu ceto.
You must rise up for the salvation of others.
Dole ka tashi domin ceton wasu.
Evangelism is going down.
Wato bishara tana yin ƙasa.
Gone are the days when we see people morning and night evangelizing, proclaiming Jesus Christ.
Ba kamar wancan ranaku ba da muke ganin mutane a dare da rana suna yaɗa bisharar Yesu.
Gone are the days where speakers of town, people proclaiming the gospel early in the morning will wake you from bed.
Ba kamar wancan kwanakin da mutane suke yawo da sifika suna yin wa'azin bishara suna tashin mutane ba daga bacci.
Gone are the days where early in the morning, around 5 a.m., 5:30, you are passing by the windows of people's houses. You hear them singing, "Good morning, Jesus. Good morning, Lord. I know you come from heaven above. The Holy Spirit is on the throne. Good morning, Jesus. Good morning, Lord." Those days are gone.
Ba kamar wancan kwanakin da idan ka wuce ma a kwararo za ka ji ta windon a mutane za ka ji ana cewa, "Ina kwana Yesu Ubangiji na, kai ne ka sauko daga samaniya." Wato wancan ranakun sun tafi.
And now, everybody just wake up and jump out.
A yanzu kowa yana yin bacci ya tsalle ya tashi.
There is dryness of spiritual power.
Akwai bushewar ƙarfin Ruhu Mai Tsarki.
People are becoming dried in the spirit.
Mutane suna bushewa a cikin ruhu.
There is no daily watering of people's hearts.
Ruhaniya. Babu bayan ruwa a cikin zukatan mutane.
No time again for the word of God.
Babu lokacin maganar Allah ga mutane.
No time for prayers.
Babu lokacin addu'a.
As we try to conclude tonight, I want us to read John chapter 15 and just verse 16.
Lokacin da muke so mu kammala a yau, Ina so mu karanta Yahaya Sura 15.
You did not choose me,
Ba ku zaɓe ni ba,
but I chose you and I appointed you so that you might go and bear fruit.
amma ni na zaɓe ku, Na kuma tura ku domin ku je ku ba da ‘ya'ya.
Fruits that will last.
Wato ‘ya'yan da za su zama.
That is the word of Jesus.
Wato shi ne maganar Yesu.
Jesus has chosen you and I,
Yesu ya zaɓe ni da kai.
and the purpose of calling us
Dalilin kiransa ga mu shine domin mu je mu ba da ‘ya'ya.
is that we might go and bear fruit, and that that fruit should endure forever.
‘Ya'yan nan kuma su tabbata.
You need to know this so you can fulfill the purpose of your calling.
Ya kamata mu gane wannan domin mu cika dalilin kiranmu.
It is my prayers that we all shall fulfill the purpose of our call.
Addu'a ta shine duka mu za mu cika dalilin kiransa.
You are a disciple, you have been called.
Kai almajiri ne, An kira ka.
You must fulfill that purpose.
Dole ka cika wannan.
If you finish your journey
Idan ka gama tafiyanka ba tare da cika wannan dalili ba, wato babbar asara ne.
without fulfilling the purpose, it is a big failure. May we not fail.
Kada mu zama mun faɗi.
Here we are stopping for tonight, and we are trusting God to continue from here come next week
A nan za mu tsaya a yau. Mun ba da gaskiya za mu ci gaba sati mai zuwa a wannan kafa a daidai wannan lokaci.
on this same channel, this same time. And we are trusting that God will continue to bless you and bless every one of us
Muna ba da gaskiyan cewa Allah zai ci gaba da albarkace ku ya albarkace mu ta wajen maganarsa.
through His word. And if you are privileged to hear us tonight,
In kuna da damar jin mu a yau,
but you have not given your life to Jesus,
ba ku kuma ba Kiristi rayuwanku ba, ina so in roƙe ku kamar yadda Yesu yake kiran ku a yau, ku ba shi zuciyanku, zai zama muku da kyau.
I want to appeal to you that as Jesus is calling you now, give him your heart, and it shall be well with you. Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, I pray for as many that have been privileged to hear us and are yet to give their lives to you, that you will touch their heart.
Amen.
They will surrender to you.
Amen.
They will accept you as Lord and Savior.
Amen.
Thank you for answering our prayers.
Thank you, Lord.
And to those of us who have known you as Lord and Savior, you will uphold us all with your right hand of righteousness.
Amen.
And when you shall appear, may we all not be ashamed.
Amen.
Thank you, Father.
Thank you, Lord.
In Jesus' name we pray.
Amen.
So wish you God's blessings
Muna ce Allah ya albarkace ku lokacin da muke kwanta bacci yau.
as you retire to your bed tonight. Hope to see you the same time on same channel next week.
Begen mu sake ganin ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa sati mai zuwa.
God bless you and good night.
Allah ya yi muku albarka. Sai da safe.